Assalamu alaikum. Wato mutane suna ta turo mun tambaya akan wannan, wato Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein wani wato shaidanin mutum ne, shaidani sosai. Wato inda kwanan nan aka fito da abin da ake cewa classified files a kansa, wanda yake nuni ko kuma yake fito da bayanan sirri akan wasu abubuwa da suka faru a shekaru da suka wuce na baya. Jeffrey Epstein wato shaidanin mutum ne. An haife shi a 1953 a New York City, inda ya taso a street mostly, saboda bai fito daga gida babban gida ba, a inda wato ya je ya yi karatu. Daga nan ya tafi wato jami'a, ya kasa gama jami'a, inda ya gudu. Daga nan ya dawo ya nemi aikin koyarwa, yana koyar da mathematics. Daga nan ya dan fara tara kuɗinsa, ya fara dan kafa 'yan ƙananan kamfanoni na kuɗi, hada-hadan kuɗi. Daga nan ya shiga kafa 'yan club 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 haka. Daga nan ya fara faɗaɗawa, a inda wato ya shiga gadan-gadan irin harkokin da ya sa ya suna a duniya. A shine ya sa ya zama shaidanin mutum. Wato abu uku ya suna da su, ya fito da su, ya fara da su. Wato shi abinda ake cewa sex traffic offender, sannan serial rapist, sannan kuma human trafficker. Wato sex traffic offender, shi wato mutum ne wanda a lokacin da ya dan fara abin da sai fara kwasan mata, yana tura su suna zuwa karuwanci, ana kwana da su, yana safaran su, yana kai ma manyan mutane, ya je buɗe club a inda yake zuwa ya kwaso mata, ya ƙananan 'yan mata, wani lokaci 'yan shekara ƙasa da 15 da sauransu, ƙasa shekara 12, wanda ya riƙa wato amfani da su wajen yin kuɗi, a inda ya riƙa tallata su da sauransu. Sannan serial rapist ne, wato mai fyaɗe ne, wato na ina ne ya yi fyaɗe ya fi a irga. Sannan wajen fyaɗe ya ma mata ciki daban-daban, wanda bai san iyakan wato 'ya'yansa ba a duniya. Sannan kuma human trafficker ne, yana safaran mutane, yana ɗiba, yana ɗaukan, yana sai da mutane a duniya. Sannan ya shiga cikin abubuwa daban-daban a lokacin da wannan abubuwa ya fara. Sannan ya yi suna, ya fara yin suna, ya fara kafa club club, ya fara buɗe wurare a inda ya fara haɗuwa da manyan mutane. A kwanan nan an fito da file, abinda wani file mai shafi miliyan 3, a inda an so a fito da wannan file ɗin tantani, shugabannin ƙasa ba su sa hannu ba. A inda wannan lokaci na Donald Trump, sai 'yan majalisa suka matsa da wato suka matsa lallai ita DOJ, da wato Director of Justice na America, da kuma shugaban kasa ya sa hannu a fito da wannan file din, saboda ita America tana da wani abu wanda yake takan fito da classified information a declassifying ɗinsa, wanda duniya ta san abin da ya faru, kamar inda kuka ji an ce za a fito da classified information, kamar inda aka kashe John F. Kennedy da sauransu. To wannan abu da ya fito ya fara, wato mutane sun fara, wannan abu ne da ya faru da daɗewa. To amma wannan an fito da file ɗin nan kwanan nan, inda aka riƙa fitowa da kaɗan da kaɗan. File ne mai yawa, a inda abin ya ƙunshi manyan mutane a duniya. Shine abin ya fara ɗaukan hankali, a inda wato aka fara ganin manyan mutane, shugabannin ƙasa daban-daban, masu kuɗi na daban-daban, wanda abin shine fara ɗaukan hankali. Wato ya ma'amala da mutane daban-daban, wasu ma'amalan wato harkan business ne, na sahihin business ne, saboda ya shiga cikin abubuwa daban-daban da ba da baya irin wannan abubuwa na shaidanci da yake yi, ya kuma shiga cikin ainihin business na musamman. So wasu daga cikin mutanen da ya ma'amala da su ba lalle ba ne alakanta su da wannan wato abubuwa na shaidanci da yi. Akwai aka misali, akwai wanda ya fi kowa kuɗi a India a kwanan nan, wanda file ɗin da aka saka na kwanan nan ya nuna mu'amalansa da wannan wanda ya fi kowa kuɗi a India, wanda kuma shi wanda ya fi kowa kuɗi a India yana da alaka da Narendra Modi, shugaban ƙasar India. Sannan akwai communication, akwai waya da aka riƙa yi tsakanin shugaban ƙasar India da shi Jeffrey Epstein. To in ka zo kuma wani ɓangaren, a lokacin Robert Mugabe sun yi ma'amala da shi a gwamnatance. Akwai aiki da yawa Robert Mugabe a kan wani business management, saboda ba da bayan wannan aikin shaidanci din, ya shiga cikin business management, wato financial management na duk duniya. Ya taba wa Vladimir Putin aiki, ya taba zama business wealth manager A Rasha, inda ya je aiki, ya aiki da wurare. So wasu wanda ake su ba lallai suna da alaƙa da wancan shaidanci, amma akwai wanda suke wannan mu'amala da kud da kud, irin su Donald Trump, irin su Bill Clinton, duka shugabannin ƙasar America ne, wanda yake an ga hotunan da aka releasing, wanda yake kuma aboki ne kud da kud da shi Donald Trump, a inda suka haɗu a wani club ɗin Donald Trump da ake cewa Mar-a-Lago. Mar-a-Lago club ne na Donald Trump. Donald Trump yana cikin club business, yana cikin real estate business, yana cikin abubuwa. Ta nan ne suka haɗu da shi wannan Jeffrey Epstein ɗin, a inda suka zama kud da kud. So Donald Trump mutum ne mai son rayuwa, mai son party da sauransu, a inda ya introducing ɗin shi zuwa club ɗinsa a Mar-a-Lago a nan Florida, a inda wato daga nan ya fara shiga har ya fara wato janyo wasu ma'aikatan Donald Trump, wanda yake kuma shi ma ya haɗa Donald Trump, saboda shi Donald Trump ɗan rayuwa ne, wanda ke wannan shi baya ma ɓoyewa. A kusan akwai rayuwa da aka suka abin wanda ke diddade yanzu shi ana nan ana ita. Shi Donald Trump ya ce wasu abin da aka haska ba haka bane. To amma wannan abokinsa ne na good good, amma sun zo sun bata a 2017, suka bata da shi a lokacin da wato ya so ya mai kutse ta wani private life ɗinsa ta wannan club. Jeffrey Epstein ta har wannan harkokin da wannan shaidanci ɗin da harkar finance ɗinsa, ya yi kuɗi a duniya. Yana da island, wato yana da tsibirai guda biyu wanda ya siya da kuɗinsa na musamman da kansa. Yana da kamfanoni daban-daban, international company na finance. Yana da abubuwa, yana da alaka da masu kuɗi na duk duniya. Yana da alaka da irin su Elon Musk, yana da alaka da irin su Mick Jagger, wato da 'yan uwan mawaka. Yana da alaka da irin su Michael Jackson, yana da alaka da irin su Bill Clinton, irin su in ka tafi Afirka, ka tafi Asia, ka tafi duk ko'ina. So wannan abu da ake ta releasing din, a hankali hankali in aka ci gaba da releasing, za ku ga wasu sunaye wanda zai baku mamaki. Amma wasu sunayen ba wai lalle bane ya alaka da su ta wancan hanyar shaidanci din, wasu kuma aka ta real business, saboda ya shiga aiki financial da business na a duniya. To wannan shine abin da aka riƙa yadawa yanzu, wanda yake kuma ana irin waɗannan mutane din, yana blackmailing ɗin mutane. Ya buɗe club club club, a inda in yakan gayyaci abokanansa su zo, wanda ya sa kyamara da video yana ɗaukan su, watakila suna wani abin da bai dace ba, wanda zai zo ya nuna maka ya ce, "To ga kaza fa, in muka yi wasa, in baka bani kuɗi kaza ba, zan yada a duniya." Ta haka ya ci gaba da yin kuɗinsa. Idan aka zo zaɓe yana ciki, yana ba da gudunmawa ma Democrat, yana ba da gudunmawa ma Republican. Idan aka zo wajen naɗan bayanan sirri kuma, yana aiki ma wato agency agency na bayanan sirri. Shi ba nan wajen samun kuɗi zai je nemo bayanan sirri, ku ba shi kuɗi ya baku. Zai blackmailing, yana yaudara, yana zamba, ba abin da ba shi ne ainihin shaidan ne. Wato shaidancinsa ya gawurta, wanda ke duk duniya yanzu ana ci gaba da fito da email email da ya suka riƙe da mutane, telephone conversation, waya da suka riƙe da mutane, mu'amala da suka riƙe, shine har sunan Donald Trump ya fito. Da shi Donald Trump yana so ya kare kansa, amma akwai abubuwa wanda yake an ga alaƙa su tare da Donald Trump, an gani da Bill Clinton. Akwai harka na Monica Lewinsky lokacin nan, wanda ana tunanin shi ya haɗa wannan plan ɗin, shi wannan abin da ya so ya tona ma wato Bill Clinton asiri a wani lokaci. To haka ya riƙa yi, ya gawurta. Wannan shine Jeffrey Epstein, wanda yake a 2008 an kama shi, ya tafi prison. Daga nan ya samu aka yarjejeniya aka sake shi. A 2019 aka kuma kama shi saboda harkar wato wannan fyaɗe, harkar ɗaukan ƙananan yara ana yana sai da su, yana trafficking ɗinsu for sex saboda a kwana da su. Sannan harkar wato safaran ɗan adam da kuma harkar betrayal, wato blackmail na inda za a sa abu don a bata maka suna. A 2019 an kashe prison, wato a prison ɗin ya commit suicide, ya kashe kansa. So a 2019 ya mutu. To tun daga lokacin aka riƙa cewa a fito da kyasa-kyasansa. Joe Biden ya zo ya ƙi, sauran shugabanni suka yi. To sai aka tarsasa ma shi Donald Trump lallai ya rattaba hannu, tunda ya alƙawarin zai fito da wannan. To ya fito da shi yanzu kuma abin sai da ta yiwu ai ana ta bankaɗo abubuwa na duniya. To wani shine a takaitaccen abubuwa da suke faruwa.